Alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. A wajen da sallama Umma ta isa wajensa, shi ma cikin girmamawa ya gaida ta kafin ya ce, "Mama, dama ina so ne maman Safwan ta auri kawuna in ba matsala, amma fa yana da mata." Numfashi Umman Kabir ta ja. "Babu matsalar komai, yaro, kawai ka je ku turo manya, ko da mijin bai zo ba, in ta je ya zo mata, kuma budurwa ma tana auren mai mata uku ta zama ta huɗu kuma ta zauna, ballantana ita." Dariya yayi kuma murna ta kama shi, don dama baya so ma ya sani, to gashi su ma ba sa buƙatar ganin nashi. Tattaunawa suka yi sosai, ta ɗan masa bayani a kanta, sannan suka yi sallama, ya ce a turo yara su shiga da kayan Safwan. Godiya za ta fara, ya ce shi ma fa mutum ne kamar kowa, kuma Allah ne ya haɗa su, don haka kar a gode masa, dan dare guda Allah ya so sai ya azurta bawa, in ya so kuma kofin taɓa sama gare shi sai ya ƙwace. Umma ta gamsu da maganarsa, don haka ta koma ciki tana saka masa albarka tana addu'a ina ma ragowar masu hannu da shuni za su zama masu irin tunaninsa. Sosai 'yan gidan suka shiga tashin hankali ganin irin kayan da ake shigowa da shi, kuma wai na Safwan ne. Da sauri Mansura ta fito daga gidan, amma ta ga motocinsa sun ja. Ana isha ya shiga gida sauri sauri yana istighfari, bai yi magariba ba. Da sallama ya shiga falon amma ba kowa. Hamdala yayi yana niyyar hawa sama ya ji murya, "Welcome home, fine boy." Wani birki ya ja kamar zai juya, amma ya fasa, ya kaɗa kai ya yi gaba don ya san wace. Hajiya Rabi'a ce, don ita ke mai wannan kutsen. Ita ma komawa ta yi tana wani murmushi wanda ita kaɗai ta san manufarsa. Sai da ya sallah ya yi wanka sannan ya fito falon don ganin Abi. Can ya hango sa kan dining, nan shi ma ya nufa, sallama a bakinsa. "Masa'ul khair Abi." "Masa'ul nur Ibn al-Kifak, ana bikhair wa intu bikhair ya ibn Adi," ya faɗa yana ja masa kujera. "Shukuran Abi," ya faɗa yana sumbatar kumacin Abi, sannan ya zauna. Abincin ya nuna masa, nan da nan ya ci ya ƙoshi. Hajiya Rabi'a wacce wannan yin larabcin ke ƙona wa zuciya na gefe. Hajiya Atika da Hajiya Mariya amarya duk suna gun, amma ya yi kamar bai gansa ba. Hararsa Hajiya Atika ta, "Sannu mara kunya, saboda ka raina mu, kana ganin mu ka wani ɗauke kai, wai babanka kawai ka sani, sai kana ɗaure harshe kamar baka san Hausa ba." Murtuke fuska ya ƙara yi cikin iskanci ya ce, "To ai ku ne na ga kun yi shiru da kuka gani, na yi tunanin ba kwa so ne na gan ku, shi yasa ni ma na yi kamar ban gan ku ba. Na sani ko ba kwa so na san kuna gun." Dariyar da Abi ke riƙewa ce ta kubce masa, don wallahi Mansur na bashi dariya. Ka rantse cikin Hausawan ya tashi. Kasa tankawa suka yi dukkansu ganin haka, kuma don kansu ya ce, "Ina wunin ku, ya gida?" Ya miƙe. "Abi, in ka gama ina da magana." "Tom, shiga ɗaki ka jira ni." Suna kallon ɗakin da duk maitarsu ba sa iya shigarsa, nan suka shiga. Yana zama wayarsa ta yi ringing, duba baye ya ga Nabiha, tsaki ya rabu da ita, ta yi ta kira, daga baya ma kashe wayar yayi. Shi fa kwaso wannan gayyar na ayyukan wallahi ba da shi ba. Bayan Abi ya zo ne suka zauna a kujera ɗaya. Bayanin duk abin da ya faru yau ya yi masa, har da zancen auren. Dariya Abi ya kwashe da, "Sannu manya, yanzu Anti Sajida za ka sa a yi ma kishiya bayan ka san halinta?" "Sosai ma Abi, shi yasa ba na so ma su sani dukkansu, kawai ka shige gaba a yi komai." Bitirajak Abi, shi ma abin nawa ya zama kamar kowane mai gida, amma a ce kullum mutum kamar baya da mata, har fa na fi shi ɗan dama dama. Dariya Abi ya sake yi, "Wato kama fi shi dama dama. Shikenan, na je kuma zan yi, amma kai ma ka sani mun tsaida naka bikin da baban Nabiha nan da wata 3, sai ka shirya." Kamar zai yi magana kuma sai ya fasa. Nan suka yi yar hira, sannan ya yi masa sai da safe ya fice. Bai yi komai ba sai Hollandiya da kek da ya ci, amma duk ba daɗi wallahi, abincin kawai yake buƙata. Sai ya tuno ɗazu ya ga Anti Ninja da kulan abinci, sai ya ji ina ma shi ne, da gashi dai cikin dukiyar da jin daɗi, amma saboda gudun makircin wasu ya sa shi kullum zama da yunwa. Da haka da ya kwanta yana tunane-tunane. Abin mamaki, cikin bacci ya ji kamar ana shafa masa jiki. Da sauri ya miƙe yana ture wanda ya ji a jikinsa.
Lalubar ƙwai yayi ya kunna, idonsa ya murza sosai don so yake da tabbatar da gaske ne abin da ya gani ko gizo ne. Hajiya Mariya ya faɗa a fili, miƙewa ce tana ƙara matsowa kusa da shi. Na'am Habibi. Shi ya ma kasa motsi, ya daskare a gun, zuciyarsa na wani mugun bugu. Matar Abi nashi ce a gaban shi haka. Marabarta da tsirara kaɗan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita da take nunawa kamar bata san da shi ba a gida, ashe ta fi kowa lura da shi. Me yasa ma bai kulle ƙofarsa ba? Yana wannan tunanin ne ta ƙaraso gaban shi tana niyyar rungumarsa, ya ja baya. Ke tinkiya, dakata, in ban da dabbanci kina matar babana zaki zo mini da wannan rainin hankalin? Wallahi ki fita kafin na fitar da ke a hayyacinki. Haba Mansur, mai kamar da ni ne? Na san fa ba babanka bane, baka da haɗi ma da shi, dan Hajiya Rabi'a ta gaya mini komai. To please share shi, wallahi tun da na ɗora idona a kanka na fara maka wani makawan so wanda zan iya komai a kanka. Babu wanda zai san da alaƙar mu ko da muna gida ɗaya, babu wanda zai san komai in ba mu muka faɗa ba. Ka gama shaice komai, yanzu kai ba yaro bane, kana da izzar da zaka iya yin duk abin da ka ga dama. Ka yarda da ni kawai mu shana. Rintse ido yayi kawai yana ayyana mai zai wa wannan dabbar ya huce. Ta wani ɓari yake ji a jikinsa, shi bai ma fahimci mai take cewa ba. Jikinsa da ta kai hannu ya maki, ya watsa mata wani mugun kallo da jajayen idanunsa. Fita a nan tunda kun raba alaƙata da ubana a mugayen zukatanku, to fita kafin na kashe ki, kuma kin san ba abin da za a yi. Daina min ihu, zan fita, amma ka sani na addabi rayuwarka kenan har sai na cimma burina a kanka. Ta ƙarashe da lashe baki ta buɗe ƙofar ta fita. Da sauri Hajiya Rabi'a ta shiga labule dan akan idon ta Hajiya Mariya ta shiga ɗaki, shine ta biyo ta ta ga ya za a kwashe, dan dama ita ke da niyyar yin haka, kuma sai ta ga wata ta riga ta. To yanzu ta ga yadda aka yi, to wannan plan ɗin nata ya bi ruwa sai dai wani. Ragab ya faɗi gado cikin tashin hankali, wannan wata iriyar masifa ce, matan ubansa na neman sa. To ran da ya gane fa tabɗi, dole ne yadda da auren nan da wuri ko dan ya bar gidan nan, kar waɗannan akuyoyin su maida shi bunsuru. Da dai ya ga tunani sai fasa masa ƙwaƙwalwa, sai ya miƙe ya yi wanka da alwala, ya zo ya fara miƙa kukansa ga mahaliccinsa mai yaye ƙunci da damuwa, ya kawo masa mafita. Yau kam ba maganar bacci gunsa. Bayan ya dawo daga masallaci ma a waiting falo ya zauna, shi da Abi suna magana kan ƙarin albashin da yake so zai ma ma'aikata, kuma Abi ya yarda domin adalci kenan, muddin kamfani na samun kasuwa da riba sosai to ya daidaita ci gaban ma'aikatan su ma. Ƙarfe 7 na safe ya yi wa Harisu maganar kai Safwan makaranta, shi kuma ya hau sama ya faɗa toilet don shirin ofis. Yau kam wata rafkekiyar makara na yi, don sai 8 ma na shiga gida daga gidan malam. A tsaye na ga mama da waya a hannu, ina sallama ta fara tambaya ta, ke kuwa ya aka yi kika makara, gashi ina ta kiran nambar ki ba ta shiga. Goshi na dafe, wallahi mama makara nai, bayan na yi sallah na kuma kwanciya, duk mun makara fa har Farida. Wayata kuma na manta ban faɗa miki ba, an sace a gun aiki jiya na je masallaci. To Allah ya maida alkhairi, maza ki yi wanka, kin dai makara, kar ki daɗe, na kai miki har ruwa. Oke mama na, nagode. Na rungume ta sannan na sake ta na shige bayan gida. Ko man shafawa ban shafa ba, kaya kawai na sa na fito. Yau komai ready, don haka na ɗau flask ɗina na yi ma mama sai na dawo. A soro muka yi war da Farida. Ta zo ɗaukar nata abincin, sallama muka wa juna muna dariya, na fita ta shiga. Ƙarfe 9:12 na shiga ofis, a tsaye na gansa yana kallon agogo. Da sallama na shiga, Anti Ninja kin makara yau, don haka sai kin karɓi hukunci. Sorry sir, wallahi a makara na tashi ne. Please sorry, na faɗa ina ɗan dukawa. La la Anti Ninja, kawo flask ɗin hannunki. Miƙa masa na yi, sannan na ji ya ce, yauwa na ƙwace abincinki, sai dai ki sha abin da na saba sha. Ya shige ciki ya bar ni. Ajiyar zuciya na sauke, in dai wannan ne ai mai sauƙi ne tunda ba sallama ta za ka yi ba, na faɗa a zuciyata. Ban jima da zama ba sai ga Ashraf, harara ta yayi, ni kuwa ko kallo bai ishe ni ba, ina ganin sa ya shige. A ciki ma gaisuwa kawai suka yi ya zauna. Ya dai abokina, saiwar Mansur, albishir na zo maka da shi, ina jin ka faɗi, an tsaida ranar biki fa. Kai mutumi na yaushe? Nan da sati 3. Yayi kyau abokina, Allah ya kai mu mu riƙa shi. Ya bashi hannu saka tafa. Ni ma nawa nan da wata 3 ne. Haba.
Dai ka ce saura Salman, kai fa mantuwa gare ka, tare fa za a yi tunda gidansu ɗaya, menene kuma na rabawa? Haka ne fa, to Allah ya kai mu. Suka ci gaba da hira. Gidan su Mansura, kayan da ya siya wa Safwan ba ƙaramin tsorata Mansura ya yi ba. Umma kam da Umman Kabir kasa magana suka yi, sai daga baya sannan suka fara buɗe kayan. Tabɗi, yau ana yin ta. Sutura suka gani ta gaske, ta fi set 30, takalma, huluna, pickup, kai kaya dai kala daban-daban. Bayan sun gama gani ne Umman Kabir ta dubi Umma ta ce, "Safiya, yaron da ya yi wa Safwan wannan hidima ne ya zo da wani zance wanda ban yi tantama ba na amince. Ina jinki." Ya ce yana son maman Safwan ta auri kawunsa nan da wani ɗan lokaci, amma ke me kika gani? Kin san dai babanta ba zai yarda a yi maganar mutunci da shi ba in dai akan Mansura ne. Rufe ido Umma ta yi tana yi wa Allah godiya, wataƙila burinta ne zai cika. Haba Umman Kabir, ai duk abin da kika yarda da shi kanta, ni ma na yarda da shi, amma sai dai ki je ki yi wa Malam Baba magana ko, tunda ubanta ya ce ba zai ɗaura mata aure ba. Na san da haka Safiya, yaron ya ce gobe zai dawo ya ji abin da aka yanke. Kin ga in na gaya masa mun amince sai na je gidan malam na faɗa masa kan su turo. Yayi Umman Kabir, Allah ya biya ki kima. Wannan kayan ya za a yi da su? Ya za a yi kuwa banda ajiyewa mai su? Kawai dai kayansa na baya ta fitar da su ta bayar, sai ɗan na zaman gida za ta bar masa. Makaranta kuma Allah ya sa a fara a sa'a. Amin, Umma ta amsa. Nan suka yi sai da safe Umma ta ɗiba mata kayan ƙwalam na ciki ta ce, gashi nan ku da abinku ku yi ta motsa baki, yau ba bacci. Dariya ta yi ta ɗauki leda, dai kuwa dai Safiya ta faɗa tana fita. Wajen 11 na shiga ofis ɗin da sallama don yunwa nake ji, kuma na ji ya ce sai dai na ci abin da ya saba ci, to shi ne na shiga ya bani abin da ya saba cin. Abin mamaki, zaune yake a kan kafet ɗin ofis yana dannar abinci yana lumshe ido. Tun kan na yi magana ya riga ni. Me wannan Anti Ninja? Wallahi akwai daɗi. Murmushi nai, sinasir nesa baka taɓa ci ba? Ban taɓa ba. Ke ni fa ba ma duk abinci na sani ba, dan ba ci nake ba. Kullum da kika ganni nan sai kayan kwali, shi ma wanda na siya da hannuna dan tsoro. Wallahi ki adana babarki, dan yanzu ji nake da ina da mama kamar ki wallahi kullum sai na goya ta. Me yasa sa? Saboda ba ni da mama kamar ki. Na gidan kuma farauta ta suke kamar wata gafiya a garken kuraye, san ban yarda da su ba. Dan Allah ki kai ni gun mamanki tana bani abinci. Na gaji da kayan kwalin nan, abinci nake buƙata. Ki kalle ni fa kullum a rame, ƙirji ba kwari. Madadin dariya yadda yake magana yana kwatantawa, sai wani irin tausayinsa ne ya kama ni. Daga jin yadda yake magana ka san abin daga ƙasan zuciyarsa yake, sannan yana damunsa. Mutum matashi mai dukiya irin wannan na magana haka, ka san da wata a ƙasa. Idona ne ya kawo hawaye. Ka yi haƙuri sa, kuma ka kwantar da hankalinka. In dai abinci ne ka samu, kuma ka gode wa Allah kana da mahaifi. Ni ban ma san shi ba kuma yana nan. Yana ina to? Ya katse ni. Yana prison. Me kika ce? Dan wallahi bai ji ba. Sai ya ji kamar ta ce Farisa. Yana prison, na maimaita. Ashe dai ba giza maganar ta masa ba, daidai ya ji. Me yayi aka kai sa? Sharri yayansa ya masa, wai ya gudar masa da motar banki da kuɗi a ciki. Kai prison ɗin ma ba a san inda yake ba. Dan yanzu shekararsa 23 kenan. Wata fusataccen ɗagowa yi ya dube ni. Shi yasa kika ki aure kika kama aiki ki tara kuɗi ki karɓo shi? A tsorace na kalle shi, duk da shi baya ganin fuskata. Ya aka ya san sirri na? Duk da ni ma na faɗa ne kawai, a ina zan iya tara rabin miliyan? Amma sai na dake na ce Isa, kuma auren ma ba zan auri talaka ba, sai wanda ya ba rabin miliyan baya. Shi wanda ya ba rabin miliyan ɗin baya, in kin aure shi baki zai iya tsiyace, to ki canza tunani. Ai kuwa zan ta zama gaban mama, da yake ita mamar irin ki ce sai ta bar ki ko to masallaci za ta kai ki ai sadakar yarinya, ya ƙarasa yana kwashewa da dariya. Kafin na yi magana na riga ni. To ki aure ni mana, dan na ba uwar biliyon da uban biliyon baya. Sauran kallon sa nai, gaskiya ba zan iya auren ka ba. Me yasa? Ya faɗa cike da mamaki. Shi da ake rububin aura, yau ga wata kai tsaye ta ce ba ta auren sa. Kyanka yayi yawa, haka nan kullum na yi ta kokawa da mata, dan dai kishin bala'i ni da ni. Yanzu zan ajiye wa yarinya taban tarihi. Na yi juyawa ta zan fita. Ɗaga murya yayi, ni kuma munin da kike ɓoyewa nake so. Kut, na faɗa har da gunna da ƙarfi ina jan birki na dawo. Ni ce mummunar? Wallahi na buɗe ma fuska sai ka suma saboda munin. Yunƙurin buɗe fuskar nai amma sai na fasa. Kayi sa'a na yi wa mama alƙawarin ba zan buɗe fuska ta ga kowa ba. Ke dai faɗi gaskiya, muni kike ɓoye min, ba zan yarda da daɗin bakin ki ba. Ban ba shi amsa ba, na Buɗe firjin kusa da shi, irin na san meye a cikin nan. Kwalin Hollandia na ɗauka na yi fitata. Ina jin sa yana dariya. Har da sata kuma mummuna. Ni dai ban kula sa ba saboda na ga shi ma kamar neman magana ne da shi. A ɓangaren gidan su Mansura kuwa, yau kan Mansura daga sallar asuba bata koma ba. Ita ma sahun masu shirya yara zuwa makaranta ta bi, sai da ta dafa masa ruwan wanka ta juye, sannan ta haɗa masa break, sai abincin da zai tafi da shi. Ƙarfe 7 har ta masa wanka, ta bashi abinci yana ci. 7:30 suka je hall. Gyalenta ta ja ta kama hannunsa suka fita. Harisu ne ya ƙaraso ya kama hannunsa yana gaishe ta. Addu'a ta masa ta sake sa suka wuce. Komai akan idon Baba aka yi, kuma zuciyarta babu daɗi, amma kuma baya jin baƙin ciki kamar a baya idan ya ga alkhairi ya same ta. Tana shiga gida kaka ta tare ta. To sarkin kwaɗayi, daga an sa ɗanki makaranta jiki na rawa daga jin ƙarar mota kin miƙa musu shi. Ɗan jimtai tana jin bari dai yau ko sau ɗaya ne ta kula wannan tsohuwar. Don haka ta ce, "I wallahi kaka, kuɗi nake so shine na sayar da shi, tunda ni na haifa da mahaifata, ba wani ya haifa mini ba." Ke Mansura, ni kike faɗi wa magana? Shagiyar fuska kamar nunannen yalo. Allah kaka, ki ce ke ma haka kike ban sani ba, tunda ai kamannin ki na yo. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.